Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Daga Makarantunmu. Shiri ne da ke zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki, tare da ni Labaran Isa Sharaɗa. Wannan shiri na wannan rana shiri ne da ya danganci sadar da zumunci wanda ƙungiyar tsofin ɗaliban makarantar GAC Gwale sashen Arabiya waɗanda suka kammala karatunsu a shekara ta 2009, inda suke gudanar taron su a duk shekara domin sadar da zumunci da kuma ganin fuskokin 'yan uwa duk za a ba da shawara wajen inganta al'amuran ilimi da ma ita wannan makaranta yadda za a kawo mata gudunmawa da ɗauki. A babu shakka wayannan su ne tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta inda suke gudanar da jawabansu ɗaya bayan ɗaya, inda yake cewa makaranta ce mai matuƙar muhimmanci a gurin al'ummar duniya baki ɗaya, domin ɓangaren ilimi ba wasa ba ne. Hakan ne yasa suke ta ƙoƙari sun inganta wannan makaranta wajen ba da shawara da kuma ba da dukiyarsu don a inganta ta.
Makasudin wannan taro shine sadar da zumunci da haɗa fasakun 'yan uwa da kuma taimakon kai da kai, tare da taimakawa ita wannan makaranta da kuma malaman wannan makaranta waɗanda suka taimaka mana, suka tallafa mana wajen haɓaka iliminmu da kuma haɓaka tunaninmu.
Sunana Balalawan Baba, ni ne mataimakin shugaba a wannan tafiya baki ɗaya.
To me za ka faɗa dangane da tsofaffin ɗalibai da kuma wannan makaranta?
Duk wanda ya ji ne wanda yake GAC Gwale, ko ɗan ɓangaren boko ko ɗan ɓangaren mu na Arabic, to ya tuna cewa wannan makaranta ba ita ce asalin sa. Duk abin da ya samu a rayuwa ita ce asali. Shi kuma an ce dan halal baya manta da asali. To Allah a dawo makarantar nan a kalle da take da irin yadda sauran yadda za a bata gudunmawa da ɗauki makarantar kanta kafin ma a zo kan malamai, ta samu kyakkyawan yanayi da za a zo ka shigo ka kalle ta irin yadda take da.
Mai magana Anas Musa Ibrahim, wanda aka fi sani da Alaska, ni ne nake riƙe da mukami na PRO a wannan tafiya. Zan faɗa wa tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta tamu, ba wai iya 'yan shekarar mu ba, har 'yan shekarar baya da kuma 'yan gaban mu. Mu zo mu kalli makarantar mu yanda take. A lokacin da muka yi karatu makarantar nan ga yanayin da take, to amma a yanzu ta ƙara yin baya fiye da haka. Makarantar nan tana buƙatar tallafin mu ta kowane ɓangare.
Sunana Anas Abdullahi Muhammad, ni ne sakatare na ƙungiya. Duk wani abu da ya shafi tsare-tsare da gudanarwa da zai kai ya komo a cikin tafiyar, cikin ikon Allah ni nake sa ido a cikinsa har na ga abin ya tabbata yadda ake so kasance.
Shawara za ka bayar duba da gudanar da irin wannan taro, ci gabansa da kuma ƙara kambama shi?
Duk wani abu da zai kawo ci gaba a cikin al'umma abu ne mai kyau. Duk wanda yake son ya kawo ci gaba a cikin al'umma ya mai da hankali a kai, ya dinga tuntuɓar masana akan abin, sannan idan sun zartar da hukunci akan abin to sai a zartar da shi.
Sunana Abdulmalik Sani Abubakar. Di abin da zan ce shine ina mai jan hankalin 'yan uwana tsofaffin ɗalibai na shekarar mu da kuma na shekarun da suka wuce. Irin wannan taro a dinga bashi muhimmanci sosai, saboda shine taron da yake haɗa zumuncin juna a kowace shekara, wanda zaka haɗu da wanda ka daɗe baka gan shi ba, wanda iya wannan kaɗai ya isa a muhimmanta taron.
Sunana Alaramma Muktar Rabi'u Usman, ma'ajin wannan tafiya. A matsayina na ma'ajin wannan tafiya ta wannan ɗalibai, makasudin da ya daman yi shine sada zumunci. Muna jin daɗin su sosai, sakamakon wani in dai ba a nan in ba, ba a haɗuwa. Akwai group ma da ake gudanarwa, to shi kansa wannan yana taimakawa sosai. A ta wannan hanya ake sanin halin da wasu mu suke ciki. Ana ta ganin nasarori a tafiyar sosai.